الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ‘yan uwa, wani abu ne yake bani mamaki, yake bani takaici, yake sa ni tunani. Yau ina so in yi magana ne akan wani maudu'i mai mahimmanci, akan yanayin da mata suka tsinci kansu a yau, musamman a zamantakewan aure. Na san mutane da yawa ba za su so abin da zan faɗa ba, amma ina mai farawa da cewa wannan magana da nake so in yi na ulul albab ne, sannan kuma ba da niyyan suka ga kowa ba, sai dai kawai fatan Allah ya sa wannan ya zama sanadiyya ko kuma sanadi da ko da mutum ɗaya ne zai yi tunani kuma a samu gyara. Maudu'i ne kamar yadda na faɗa akan yanayi da mata suka tsinci kansu. Kuma shi wannan maudu'i, maudu'i ne da mu mata musamman muke gudu ko kuma muke nisanta, ba ma son magana a kai, saboda idan kika yi magana akan irin wannan maudu'in, abin da zai faru shine za a yi tagging ɗinki cewa ke feminist ce. To wannan shi ya sa mata suke gudun wannan maudu'in, duk da cewa an san gaskiya. Duk wanda ya yarda da kanshi, ya san me yake yi kuma yake tafiya akan daidai, ba zai ji haushin abin da zan faɗa ba. Duk wanda ya san yana iya ƙoƙarin shi ba zai damu da abin da nake faɗa ba. Amma wanda baya yi ko kuma wanda bai san mahimmancin abin da nake faɗa ba, zai ji ba daɗi kuma zai ga kaman ban yi daidai ba. So ina ba wa kowa haƙuri akan irin yanda za su yi tunani ga abin da nake so in faɗa. Wallahi ko mu yadda ko kar mu yadda, maganar gaskiya shine mata suna cikin wani irin yanayi na ƙaƙa-ni-ƙayi ake cewa ko, yau a cikin zamantakewan aure. Mata suna cikin tashin hankali, mata suna cikin wani irin yanayi da ba shi da daɗi a cikin zamantakewan aure. Ina zama da mutane da yawa, mata da yawa, mu yi discussing. Ba wai ina faɗa ne a cikin duhun kai ko kuma don son kai don ni mace ba, wallahi ba haka ba. Ina faɗa abin da ni na gani, abin da kuma zan iya ba da shaida a kai ko da a gaban Allah ne. Ina zama da mata, ina receiving calls a wurin mata, ina ganin kuma abubuwa da yawa da suke faruwa. Ko jiya na yi receiving call da ya tada min hankali. Da ni da kaina nakan ji tsoron fitowa in yi magana akan irin waɗannan maudu'an. Amma na yi deciding in yi ne yau, la'alla wasunmu za su hankaltu, za su yi tunani a kai kuma za a samu gyara. Kamar yadda na faɗa a baya, wallahi mata suna cikin wani irin yanayi wanda ya sa da yawa daga cikin mata suna tunani marasa kyau a game da zamantakewan aure. Idan zan gaya muku wani abu, ta yiwu ba za ku yarda ba. Ko kun san cewa mata da yawa, wallahi na yi magana da su one on one, baki da baki, suke cewa, kuma mata masu hankali, masu ilimin addini da na boko, suke cewa su ba su ƙi mazansu su mutu ba, suna zama ne da mazansu, su dai ba za su iya kashe su ba, za su kuma iya cutar da su ba, amma idan da yau mijinsu zai faɗi ya mutu, wallahi za su yi wa Allah godiya. Subhanallah. Akwai mata da yawa da suke zama kawai a cikin zamantakewan aure saboda ‘ya'yansu. Wasu matan sun gwammaci ma su haƙura da auren akan su zauna ko da su kula da ‘ya'yan nasu. Wasu matan sun yi auren na farko, sun ga abubuwan da ba sa jin daɗi. Sun fita, sun sake komawa wani auren, still shi ma babu daɗi, the same abu, amma da za su sake fitowa, za su sake komawa wani auren, ba don komai ba saboda idan yau a ce za su koma gidan mahaifansu ne, mahaifansu ma ba su da ƙarfin da za su iya yi musu wani abu. Su kuma ba su da wani madogara a rayuwa ko karatu ko wani sana'a da za su iya riƙe kansu. Wannan ya sa gwamma su yi haƙuri su je auren ko da akwai ƙunci a ciki. Wasu matan da suke da abin da za su dogara da shi, ko iyaye ko sana'a ko wani aiki, sun gwammaci su zauna ba su yi auren ba. To yanayin da ake ciki fa kenan. Idan ka zauna ka yi tunani, to me ya kawo wannan?
Idan muka dubi aure fa, kafin ma dai in fara, bari in yi laying wannan foundation ɗin. Idan mace ta yi magana, kamar yadda na faɗa a baya, akan zamantakewan aure ko kuma abubuwan da suke faruwa, sai a ce ita feminist ce. To ina so in yi laying wannan foundation ɗin kafin mu yi nisa, ni I am not a feminist. Idan har feminism ne, ni a wurina, a nawa tunanin, addinin Musulunci shi ne ma babban feminist, saboda addinin Musulunci shi ya fara tsamo mace a cikin wahala da ƙangin da take ciki. Sai dai ni nakan ba wa addinin Musulunci credit saboda shi yana ma gaba da feminism. Annabi Muhammad sallallahu, kuma mu mata wallahi mun yarda da abin da Allah ya inda Allah ya ajiye mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya wa Abu Huraira wasu abubuwa guda biyu. A ciki Annabi yake cewa: "Warda bima qasama Allahu lak takun aghna nas." To mu mata wallahi radina bima qasama Allahu lana. Mun yarda da hukuncin da Allah ya yi akan matsayinmu da inda za mu tsaya da kuma inda ya kamata mu ɗauki kanmu a cikin a zamantakewa. Wallahi mun yarda, ba ma inkari da wannan, mun yarda. In fact, kamar yadda na faɗa, muna ba wa addinin Musulunci credit. Saboda shi feminism na Turawa equality ne. Misali, idan aka ba namiji 50, ita ma mace a bata 50. Idan aka yi wa namiji kaza a nan, a yi wa mace ma haka. Addinin Musulunci ya ce ba haka ba ne. Shi addinin Musulunci sai ya ce mace ita a yi mata kaza, a yi mata kaza, a kula mata da kaza, a zame mata qawwam. Sai addinin Musulunci ya ba mu gata. Abin da muke kuka a nan, muke roƙo, muke pleading, shine haƙƙin da addinin Musulunci ya ba mu na a kula da mu, a tarairaye mu, a bi da mu a hankali, a tausaya mana, a ji ƙanmu, a yi mu'amala da mu mu'amala kyakkyawa. Shine abin da aka yi denying ɗinmu, kuma shine abin da muke kuka a ba mu. Shine fa. Sannan kullum nakan ba da wannan example ɗin. A cikin alaƙa, a cikin mu'amalat ɗin da Allah ya yi, babu mu'amalan da yake burge ni, yake bani al'ajabi irin mu'amala ta auratayya. Alaƙa, sorry, ta auratayya. Idan kika ɗauki alaƙa na mahaifi, na iyaye da ‘ya'ya, za ki ga ba zaɓaɓɓe ba ne. Ba ka zaɓa wa kanka iyayenka, haka kai ma ba ka zaɓa wa kanka ‘ya'yanka. Sai dai kawai ka tashi ka ga iyayenka su ne iyayenka, ‘ya'yanka su ne ‘ya'yanka, amma ba wai da zaɓinka ba. Haka ‘yan uwanka, ƙannenka ko yayyunka ko aunties ɗinka ko uncles ɗinka. You don't choose for yourself. Amma ta ɓangaren mu'amalan zamantakewa na aure, sai Allah ya ce: "Fankihu ma taba lakum", ya ce ma taba lakum, abin da kuka so, abin da ya fi soyuwa muku, abin da kuke so. Wato idan kai namiji ne, idan za ka yi aure, ka auri irin macen da kake so. Idan ke mace ce, idan za ki aure, ki auri mijin da kike so. Sannan kuma a cikin mu'amala na aure, a cikin mu'amalat duka, babu irin mu'amalan da Allah ya keɓance shi da wani abin da ake yi a cikin shi da ba za a yi shi a ko'ina ba sai a cikin zamantakewan aure. Mu'amala na auratayya. Kuma kowa ya san yanda wannan mu'amalan yake da daɗi, yake da shaƙuwa, yake da kawo zamantakewa. Kuma har yanzu a cikin wannan mu'amala na aure, Allah ya ce ya yi mana shi ne don mu samu sakina, mu samu mawadda, mu samu rahma. Wannan amma sai yau aka wayi gari babu inda ake kuka, babu inda ake samun matsala, babu inda ake samun rashin jituwa da fahimtar juna kamar a zamantakewan aure. Wallahi wannan abin yana bani mamaki. Gashi dai an ce mu zaɓa, gashi an halatta mana mu'amala mai daɗi a ciki. Gashi dai kuma an ce an yi mana shi ne don mu samu sakina, mu samu mawadda, mu samu rahma. Amma kuma sai aka wayi gari babu inda muke samun rashin jituwa, rashin jin daɗi da ƙunci, musamman mu mata, fiye da irin a cikin wannan zamantakewa. Ban ce mata ba sa wani abun da ba shi da kyau ba. Ina magana ne generally akan ɗabi'a da Allah ya halicci mace da kuma irin abubuwan da na gani ƙoƙarin da mata suke yi yau don a samu lafiya a zamantakewan aure.
So abubuwa da yawa da yake a ɗabi'ance generally ana iya samun shi a wurin ɗan adam, da kuma abubuwa da a ɗabi'ance wannan is peculiar to mata, sai ya zamana an kore wa mace, an haramta mata abubuwa irin wa'innan, sai gaba ɗaya sai a jingina shi ga maza. Kuma wallahi wallahi wallahi, ni dai a nawa mahangan, a nawa tunanin, a nawa abubuwan da na gani, mata suna ƙoƙari a zamantakewan aure. Duk mace, ko kuma in ce majority ɗin mata, suna fara zamantakewan aure ne da niyya mai kyau, wallahi da kyakkyawan niyya. Za ka ga ta je ta koyo wannan, ta je ta koyo wancan, duk ba don komai ba don ta zo ta yi mu'amala mai kyau, ta yi abubuwa a cikin zamantakewan aure da zai kawo mata jin daɗi da farin ciki don ta faranta wa mijin rai. Kuma za ka ga tana yin shi judiciously da farko, sai in ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga abin da take yi is futile, to sai ka ga abin da take yi ya yi fading. Yawanci abin da yake faruwa kenan. Kuma a yau a neman zaman lafiya na zamantakewan aure, idan kai comparing effort ɗin maza da effort ɗin mata, ba za ma abin ba zai haɗu ba, zai misaltu ba. Mace ce idan an kira taron dabarun da zai riƙe miji, ita ce za ka ganta a wurin. Mace ce idan an ce marriage counseling, ita za ka gani a wurin. Mace ce idan an ce islamiyya don a koyo addini da zamantakewa, ita ce a wurin. Amma duk wannan ba za ka ga namiji a wurin ba. Don kuma za ka gani very few. Haka a cikin gida, a ɗabbaƙa abin da aka koyo a islamiyya a wurin mace za ka gani, amma ba ta samun energy ɗin da yake matching ɗinta. To sai nata ma ya fading, sai ka ga the wolf inside her ya fito. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga bai amfane ta ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta ga ba a ga ta gani an yi ba, a ga ta yi ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga ba a yi appreciating ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta ga ba a ma, sai a ga ma kamar ba ta yi ba. To wannan sai ya sa ta zama wani abu daban, ba abin da ta yi niyyan fara zamantakewan da shi ba. To ta yi abubuwa a cikin zamantakewan aure da zai kawo mata jin daɗi da farin ciki don ta faranta wa mijin rai. Kuma za ka ga tana yin shi judiciously da farko, sai in ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga abin da take yi is futile, to sai ka ga abin da take yi ya yi fading. Yawanci abin da yake faruwa kenan. Kuma a yau a neman zaman lafiya na zamantakewan aure, idan kai comparing effort ɗin maza da effort ɗin mata, ba za ma abin ba zai haɗu ba, zai misaltu ba. Mace ce idan an kira taron dabarun da zai riƙe miji, ita ce za ka ganta a wurin. Mace ce idan an ce marriage counseling, ita za ka gani a wurin. Mace ce idan an ce islamiyya don a koyo addini da zamantakewa, ita ce a wurin. Amma duk wannan ba za ka ga namiji a wurin ba. Don kuma za ka gani very few. Haka a cikin gida, a ɗabbaƙa abin da aka koyo a islamiyya a wurin mace za ka gani, amma ba ta samun energy ɗin da yake matching ɗinta. To sai nata ma ya fading, sai ka ga the wolf inside her ya fito. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga bai amfane ta ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta ga ba a ga ta gani an yi ba, a ga ta yi ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta ga ba a yi appreciating ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta ga ba a ma, sai a ga ma kamar ba ta yi ba. To wannan sai ya sa ta zama wani abu daban, ba abin da ta yi niyyan fara zamantakewan.